Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan cikin wannan gida na majamu'a, muna muku barka da wannan lokaci. Muna muku kuma barka da dare. Da fatan kuma kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Alkhairin da ke cikin wannan rana, Allah ya sada mu da shi. Alfarmar Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bukatun kuma kowa na alkhairi, Allah ya biya mar. Sharrin mutum, sharrin aljani, sharrin dukkanin abin ƙi, Allah ka kare mu. Da wanda suke yawan bugo mana waya akan bukatunsu, to ya Allah Ubangiji, Allah ya biya musu. Da kuma wanda ma ba su bugo mana waya ba akan bukatunsu, Allah ya biya musu. Dukkan wanda suka ga cikin majmu'a ta suka yi mana liking da kuma comment da sharing, to ya Allah Ubangiji, kowa da kalolin bukatunsa na alkhairi, Allah ya biya mar. Ɗan uwa, yau ma dai mun zo muku da wani sabon sirri mai albarka, kuma shi ma wannan sirri na mallaka ne. Gaskiya shi kan wannan sirri, to shi ma dai kan gaskiya za dai mu ce ba mu taɓa kawowa, muna kawo na mallakoki da yawa. To amma shi ma wannan ɗin gaskiya wato na mallaka ne sosai ma kuma wannan in Allah so ya yarda. Shi kan gaskiya yana da ɗan wahala, amma kuma fa in Allah so ya yarda kamar yankan wuƙa ne wannan in an yi shi, in dai an yi ɗin, to wallahi in Allah so ya yarda kamar yankan wuƙa ne wannan kan insha Allahu. Wannan sirri ne na mallaka. Duk wanda ake so a mallaka, ko mace ko namiji, to insha Allahu don girman Allah ku yi aikata wannan sirri mai albarka. Wannan sirri yadda ake aikata yi, ana yin sa ne kamar haka. Ga wannan hatimin da kuke gani, to ga nan ba a sa komai a na tsakiyar nan ba, ba abin da aka sa. To yanda ake yin sa, ana yin sa ne kamar haka. Za a samu allon ƙarfe. In an samu allon ƙarfe, daga zarar an samu allon ƙarfen nan, to za a rubuta wannan hatimin. Iya wannan hatimin za a rubuta ga nan. Za a rubuta wannan hatimin a jikin allon ƙarfe. In aka rubuta, to sai a sa sunan wanda ake so ɗin a mallaka. A ƙasa za a sa sunansa, kai kuma sunanka a sama, ko kuma ke sunanki a sama. In ke ce za ki, in kuma kai ne za ka yi sunanka a sama. Sunan wanda kake so ka mallaka shine a ƙasa. To zarar za ka nemo mangal, sai kuma ka nemo gawayi. In ka nemo gawayi, sai ka zo ka haɗa wuta. Kafin nan ka yi alwala, ka yi muqta'ul amal, ka yi dukkan abin da za ka yi. To sai ka zo ka hau wuridin Yasin. Za ka zo ka hau wuridin Yasin. In ka yi wuridin Yasin, kana wuridin Yasin, sai ka yi ƙafa 313. Za ka yi sati ɗaya kana yi. To in Allah so ya yarda, duk mallakar da kake yi, don girman Allah ka daure ka yi wannan mallakar da yardar Ubangiji. In dai ka yi Yasin ɗin, Yasin ake yin ƙafa 313. Za a yi sati ɗaya ana yi. Daga zarar kuma aka yi wannan sati ɗayan ana yi, to za a samu abin yanka. Insha Allahu aka samu abin yanka mai kyau kamar zakaru guda biyu haka masu kyau kuma manya. Dan Allah dan Annabi a yanka. In aka yanka ba a dafawa, gasawa ake yi. Kuma in aka gasa ɗin sai dai ka rabawa yara ake rabawa. In ka gasa, za ka gasa sai a bai yara. To dan Allah dan Annabi ka sati ɗaya kawai ka zuba Allah ido ka ga abin da Allah zai biyo baya da yardar Ubangiji. Wannan mallaka ce sosai na yankan shakku wannan dan Allah 'yan uwa. Mallaka ta yankan shakku da yardar Ubangiji. Allah ya taimake mu kuma Allah ya sa mu dace.